To wai ina malaman addinin Musulunci, malaman Arabiya, malaman Alkur'ani? Ya aka taru muka yi shiru ne? Lalatattun 'yan boko suka bar layinsu, suka fantsamo cikin layinmu, suna cutanmu. Wanda ya ce sai duka ƙara bayani, to bari ƙara ma jama'a. A taro 'yan boko, likitoci, consultant, masana maganin da ana tuntuɓar su ma, a tara guda 100 za su yi taro. Kana jin za su ba da takardar gayyata zuwa ga alarammawa ne? Kana jin consultant na likita za su yi wa'azi su aiko min da takarda in je gun? Kuma da gaske in za su yi su kuce za su yi. Aka ce yaya alaraman garin ku, yaya mai wa'azin garin ku kuka ke ba shi takarda? Sai ce a ba layinsa ba ne. To sun yi laifi? To ba ku yi laifi ba. Tazon consultant na magani kun ƙi kiran mu, to na sallama. Amma duk da haka da kun kira ni, to ina da aikin da zan yi abu, don zan ce muku kada ku riƙa zubar da ciki na barna. Na ku na je na ba da gudunmawa. Zan ce ka kura na majinyaci, ka gwale wa mutum ido, ka ce wai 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 wai, saura minti 5 ka mutu. Ya kamata likita ya wannan? Kana jin da za su gayyace ni in je gurin ba zan gaya musu haka ba? To ana kai gudunmawa, sai kun ki ba mu gayyata, to ku je ku riƙe kayan. Za mu yi a taro inda rabon ku wani zai ji. Jama'a, wanda ya karanta political science na bokon Turawa, in za su yi taro, kuna jin za su kira alarama gurin? Ba su ne da aka ba su wani aka ce ka ci gwamna da ƙuri'a talaka da komai, ya ce a kore alaramomi daga jiharsa, a kore almajirai daga jiharsa. Gwamnan jihar Yobe ya ce ku dawo nan. An yi haka. Ku zuba musu ido mu gani ko za su fito neman ƙuri'a bayan sun daki alaramominmu, sun kori alaramominmu. Za a yi ƙuri'a a Najeriya banda ta alaramomi da mu almajiransu za a yi? To kar mu ba su ƙuri'a. Kar ku manta wannan tarihin, miyagu ne, jahilai ne. In ba mugu ba, wa zai ce a daki alarama a kore shi? Ta yaran Turawa, wallahi tun daga ƙasashen Musulmi har na kan gaban da ko'ina, su ne Turawa suka ruɗe su suka ce a daina sallar Juma'a. Ba a shekara 10 ba kuma, ko ba su ba ne? Yanzu mai muka zo yi? Ya kuka ga daɗi a zuciyoyinmu? Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, yau ana hawan Arfa. Kan taho na ga huɗubar da babban malamin da ya jagoranci huɗubar Arfa ya yi. Kai, yau na ji karatu jama'a. In ka ji yadda yake raraka tauhidi, Allah ƙara musu daraja da albarka da alheri. Wanda suka yi taga taga taga, Allah keɓo bayi. To jama'a, ba su ce a rufe aikin haji ba, ba su ce a rufe umara ba. Lokacin da suka buga kwakwalwar waɗanda ya bi ta tasu ridididididin a cikin manya, an yi aikin hajin, an yi umarar. In aka nannagi nauyin zunubi da ƙazantarsa da warinsa, kilomita triliyon nawa ne? Sun yi mugun kaya. Amma dai Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Allah ka keɓo bayi. Wayancan ayyukan rainan Yahudu da Nasara ne, koko an ɓata musu suna ne? Yawa. To ku da 'yan consultant suna talansu, ba za ku kira mu ba, sai ku ce mu wa'azin Musulunci muke. Ba za ku kira masana rabon gado ba, sai ku ce ku lissafinku ba irin wannan ba ne. Ko suna kira?
To yaya aka yi don rashin adalci? Me ya fantsamo da ku cikin aikin haji? Wanda bai iya Fatiha ba shine shugaban alhazai, shine sakataren alhazai. Jama'a, shika-shikan musulunci nawa? Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Akwai aikin haji a ciki? To ya 'yan boko marasa addini suka kwakwace? Malaman musulunci na kallo. Ranka ya daɗe sakatare, ranka ya daɗe chairman, amma ba Fatiha. Wani ma Shi'a ne. Sun yi adalci ko sun yi zalunci? Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu ne, yana dukan duhu ranar tashi alkiyama. Allah ka tsare mu daga zalunci. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina. Jama'a, aikin haji da sallah da azumi da kyauta da sadaka da lahiya. Kai, Allah ji kan Ashek Ismaila Idris bin Zakari, Allah ji kan Ashek Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Wallahi jama'a, kun sani, shekara kaman 40 da suka wuce, daidai lokacin aikin haji, sai ka ga 'yan caca da reful da katan titirnar rago ana bugawa ragon lahiyar reful. An yi ko ba yi ba? Ragon caca zai yi lahiya? An yi haka ɗin da ko ba a yi ba? Yanzu ana yi? Albarkar wa'azi. Kuntum khaira ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ba mu tabbaci mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muna yaban Ubangijinmu Allah, muna godiya gare shi. Ya ce kuntum khaira ummatin, al'ummar manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun kasance khaira ummatin, ku ne mafifita cikin al'ummomin annabawa duka. Ku musulmi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kuna gaba a wajen alheri. Ukhrijat lin nas, an fitar da ku don amfanin mutane. Jama'a, albarkar wa'azi, yau babu ragon reful. Albarkar wa'azi, yau ba a cin yankan ɗan daudu da fa. Albarkar wa'azi, babu layin karuwai da fa. Albarkar wa'azi, dukawa sun daina naɗa laya sun koma ɗinka takalmi. Kuntum khaira ummati, ya al'ummar musulmi kun kasance ku ne fiyar al'umma. Ukhrijat lin-nas, an fitar da ku don amfanin mutane. Ya ɗauka samu wannan girma da daraja, Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, wa'azi kuke yi, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'a. Wallahi ko 'yan Boko Haram da farkon tashinsu da yanzu, yanzu sun lafa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai wa'azi ciki ko ba wa'azi? 'Yan boko, 'yan kidnapper ma tashe suke ko lafawa? Da wa'azi ko babu? Masu kullawa Fulani sharri da sunan Tibi, da sunan Inyamurai, da sunan Yarabawa, da sunan batattun Hausawa, su masu lafa. Da wa'azi a ciki ko babu? Kowane barna arna suka tafka sai su ce Fulani ne. Sai aka zo aka kama Kiristoci furɗa-furɗa sun kashe 'yan uwansu, sun sa rigar da aka fi sanin Fulani da ita. Cap, sai ga su a hannu. Aka ce to wannan ma tubaban ma Fulani ne.
An sako wani bayani na wani Inyamuri matashi. Ya ce Inyamurai kuna cutan Musulmi, kuna cutan Hausawa da Fulani. Ya ce idan aka yi barna a gona ka, an kace ba Fulatani, to zai fahimtu. Ya ce amma kuna kashe mutanensu na Ibo, sai ku sa rigar Fulani ku ce Fulani ne. Ya ce to gashi an kama Inyamuran red handed dumu-dum. Ya ce to wayannan Inyamuran ma da ba su san joɗaɗo ba, su ma Fulanin ne. Ya dinga tattaka su, ya ce wallahi ko za su kashe shi sai ya faɗi gaskiya. Inyamurai na cuta Hausawa, Inyamurai na cuta Fulani. Wani Bayarabe shi kuma shi ma ya sake nasa jawabin. Ya ce Yarabawa kuna zagin Hausa, kuna ce wai da awakansu da tumakinsu wai da shi suke ƙuri'a. Ya ce kuma kun san ƙarya kuke yi. Ya ce kun ƙwace musu kasuwanci, kun ƙwace musu ɓangaren lauyanci, kun ƙwace musu kaza, kun ƙwace musu kaza, telecommunication ne kuma ne. Ya ce duk kun ƙwace. Ya ce to sannan yawan nasu ma su yi zaɓe su ci zaɓen ma kuna son ku ce za ku ƙwace. Ya ce to su mahaukata ne. Bayarabe ne faɗa haka, yana nan an rubuta, mai so ya duba zai gani. In shi ya faɗa, ni in maimaita don a gane na yi wa laifi. To ya jama'a, yan boko sun sake layinsu, mu sun hana mu taro da abin da suka iya, amma duk sun fantsamo. Shika-shikan Musulunci jama'a guda nawa? Yau ma za ku nanata. Na ɗaya, na biyu, na uku, na zakka ko? Na huɗu, na biyar. Sun bar mana tauhidi, sai mai ta tauhidi ba ruwansu. Sun bar mana sallah don suna tsoron a ce ta da iƙama, balle a ce ilima. Ba za su iya jan mutane sallan magariba ba don za a ji karatun. Sun bar mana sallah, sun bar mana zakka, dama su ba sa yi. Nagari bai san da mugu ba, mugu ma bai san da nagari ba. Sai su ce su wayo za a musu. Ka tara dugan 'yan bokon da ba addini, ka ga suna zakka? Sun bar mana wannan ma. Azumi kuma sun bar mana. Sai dai su shigo, Turawa su ba su kuɗi su ce, ku je ku ce tun ba ga wata ba a tayar, ku koma kwamfuta